Qala, sai annabi ce: "La taf'alu illa bi fatihatil kitabi", kada ku karanta komai in ba Fatiha ba, fa innahu la salata liman lam yaqra biha, domin babu sallah ga wanda bai karanta ta ba. Suka ce wannan kaga yana karawa filla filla, ashe mamu ma sai ya karanta Fatiha. Kun gane ko? Maganan karanta Fatiha nan tana da ƙarfi, tana da ƙarfi, amma tana da iskali, tana da wani tarnaki da yake tarnake ta, wanda ya sa wasu daga cikin malamai ba su tafi akan wajabcin karanta Fatiha a kowace raka'a kuma ga dukkan mamu ba. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." In za a karanta alqur'ani, fastami'u lahu, ku saurara, wa ansitu, ku shiru. Al-imam Ahmad ibn Hanbal ya ce wannan ayar tana da magana ne idan liman yana karatu cikin sallah. Kaga kenan idan liman yana karatu a cikin sallah, sallar bayyane, Allah cewa yi fastami'u, ku saurara, wa ansitu, ku shiru. In aka ce kai ma ka karanta Fatiha, ka saurara? Ka yi shiru? Ba ka yi shiru ba, ba ka yi shiru ba. Da haka lokacin da liman yake karatu kenan da wannan ayar, al-Imam Ahmad ibn Hanbal da yawa daga cikin malamai, su malaman Malikiya da sauransu, suna ganin cewa an hana ka ne ka yi jayayyar tare da liman. Liman yana yi, kai ma kana yi. Yasa zo a wata riwaya: "Idza qara'a fa ansitu." In liman din yana karatu, fa ansitu, to ku shiru. Wasu malamai suna ganin cewa wannan riwaya tana da ɗan rauni. Shi yasa ya zama akwai wato tarnaki ta yadda da yawa daga cikin malaman da sun ce dole sai mamu ya karanta Fatiha, ko a bayyana ake karatu ko a ɓoye ake karatu. Sai suka ce amma kar ka yadda ka yi karatu lokacin da liman yake karatu, eh, saboda kar ka sabawa wa idza qara'a fa ansitu, kar ka sabawa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Suka ce karatun da zaka yi ya zama na cewa ba lokacin da liman yake karatunsa ba ne. In dai kana jin karatun liman, to wajibi shine ka saurare shi kuma ka shiru, da umarnin Alkur'ani da umarnin sunna. Da haka wasu suka ce to fi sakatatul imam, a wurin da liman yake dan yin shiru. Mun yi ishara zuwa ga wannan maganar a karatun sati 2 da ya wuce, da muka zo magana akan du'awul istiftah, addu'ar buɗe sallah. Suka ce lokacin da liman yake du'awul istiftah, yana addu'ar buɗe sallah, kai kuma a lokacin sai ka fara karatu, ka samu ka karanta fatihar ka. To kaga su malaman Malikiya sun tafi akan cewa du'awul istiftah ba a yin ta cikin sallah bayan addu'ar buɗe sallah. To in limamin da kake bi ba malike ne, kaga nan ba zai samu ba. An fahimta ko? To sai a bar nan. Kai ko ba malike ba ne, abinda jumhurin malamai suka tafi akai, du'a istifta ba dole ba ne, addu'ar buɗe sallah ba dole ba ne. Da haka liman ba malikin ba ne ma, amma yana dama ya bari. To liman bai yi ba, ka samu dama a nan? A baka samu dama ba. To sai ina? Suka ce idan ya karatun Fatiha kafin ya fara sura yakan ɗan yi shiru, to sai ka samu ka yi a wajen. Ba zai ishe ka ba, sai ka ce karanta abin da ya samu a wajen. Yana fara karatun sura sai ka bari kuma. Ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai ya fara karatun sura, sai ka ja ka tsaya. Ka yi aya uku ai ko? Yanzu ka san inda ka kwana. Lokacin da ya gama karatun sura, kafin ya tafi zuwa ga ruku yana ɗan yin shiru. Manzo Allah yakan ɗan yi shiru kafin ya tafi. Suka ce to in liman ya ɗan yi shiru a wajen, sai ka samu kaɗan cusa sauran.
Cikin malaman akwai waɗanda suka ce za ka yi karatu lokacin da liman yake karatu. To amma gaskiya waɗannan ban san yaya za su yi da faɗin Allah Maɗaukaki ba, idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu ba. Domin ayar alqur'ani ne ƙarara Allah Maɗaukaki ce in ana karatun kun shiru. Amma na gane Imamu San'ani shi ma tafi akan wannan cewa liman ko yana karatu zai kai. Akwai wurin da malaman da suka tafi akan cewa ba fa kowace, ba dole ba ne limamu sai ya karanta Fatiha a kowace raka'a ko lokacin da ake bayyana karatu. Suka ce saboda mu da ku duka mun haɗu akan cewa yakan iya yiwuwa mamun bai karanta Fatihar ba a wata raka'ar kuma ta yiwu. A ina? Suka ce idan ya zo ya samu liman ya yi ruku'u, da mu da ku duk mun yadda cewa ya samu wannan raka'ar ko bai karanta Fatihar ba. Kuma shi ne abin da hadisin Abubakar ya tabbatar. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ruku'u, ya shigo masallaci da sauri, ya yi ruku'u a bayan sahu, sannan daga baya ya shiga sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya ya ce masa zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah ya kara maka kwaɗayi amma kar ka sake yin abin da ka yi nan.